Da ya sa wato ainihin ka yadda ka zauna a nan wajen, kuma kake iya zama ka saurari abin da kake saurara. Akwai manufofi kaman guda 12 wacce nake tafiya a kansu, wanda dukkanin wanda zai kasance ɗalibin da zai zo gaba ne ya buɗe littafi da sunan zai ɗauki karatu, ko kuma a matsayinsa na aboki ko ɗan uwa wanda zai zo ya san wayannan abubuwa a kansu nake tafiya, zai zame maka da sauƙi, kuma za ka samu sauƙi akan gudanar da al'amari a tsakaninka ni da kai. Abu na farko, manufar wannan da'awar manufa ce ta da'awatun islahiyyatun diniya. Manufa ce wacce abin da ya zaunar da mu a nan wajen shine manufa ne na kawo gyara akan hidiman addini bisa abubuwan da mutane suka ɓaɓɓata shi. Saboda haka shi yasa babu yadda za a yi in zauna a duk wani karatu da naka jinawa face sai ka ji raddi a ciki. Shi yasa akwai abin da na shahara da shi yanzu wanda mutane suke faɗa mai sunan in ba raddi ba addini. Yawa, to wannan abin akan sa nake tafiya, saboda gyara baya yiwa dole sai kowa kusan an bata da shi. Wannan kenan. Kun ji wannan? Manufa ta biyu, akwai manufa da muke tafiya akan ta wacce take al'audatu ila tauhid safi, mai da mutane zuwa ga asalin haƙiƙanin tauhidin ɗayantakan Allah subhanahu wataala shi kadai. Shi yasa ba wani wanda za mu iya sarara masa idan ya taba hakkin Allah, kowaye shi. Yawa, kuma mun yadda akan wannan duk abin da zaka iya yi mana ka je ka yi. Ina fata an gane. Wannan kenan. Abu na biyu, abu na uku shine wa tatbiq mabadi'il islam. Duk wanda ya samu kansa a nan ya sani lallai akwai lokaci na nan na zuwa. A matsayinka na bako a yau za mu iya daga maka kafa, amma nan ka san nan Islamic Center ne, nan Aljamil ne. Dole akwai tatbiqul islam alhaqiqi. Akwai lokacin da zaka zo, idan ka zo mana da wandonka kana takawa daga nan zan maka hannu ka koma, dan mun gama karantar da kai. Yawa, ba za mu yadda ka shiga nan ka je ka zauna ba, dole sai wandonka yana sama, dole sai ka bi tatbiqul islam. In ba haka ba ka zauna ka saurari karatu daga inda duk inda zaka saurara, amma muna buƙata ne dole ka canja. In babu tadbiki ba addini mala. Yawa, saboda haka nan makaranta ne, kuma makaranta ne wacce ake karantarwa, amma cikin ta akwai dokoki. Ina fata an gane. Wannan kenan. Abu na biyu, abu na huɗu kai, muna tafiya ne akan manhajin nubuwa, manhajin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya bar mana, ya ce mana ya bar mana abu biyu, littafin Allah da mene? Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan zai kai mu zuwa ga at-tamassuk bil qur'ani was sunna, riko da alqur'ani da hadisi ala fahmi salafi salih, akan fahimtar magabata na ƙwarai wanda suka rayu. Sannan kuma bayan haka wa tashihil aqida, gyara aqidan mutane, tantance hakkin Allah da hakkin wa, da hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk abin da za mu kafa a nan da sunan karatu, to za ka ji shi ne ana kafa shi da iqamatul ilmi. Shi yasa da ga dan ɗauki wannan littafin ina karatu a cikinsa, amma zan ɗauko wani littafi zan maka istidlali da shi dan ka tafi ka gane abin da nake faɗa ba magana na ba ne, ina da magabaci akai. Ina kafa ma dalili da wannan domin ka gane cewa lallai manhajin magabatanmu shine manhajin da ya kamata mu zauna a kansa. In za ka zo ya zama zuwan da kake ala basiratin kake yi. Wannan kenan. Abu na gaba, akwai wato ainihin aiki da abin da muka karanta shi. Duk abin da ya zo, ko da aikin muna yin sa a matsayin kuskure, da ba mu sani ba karatu ya kawo mu kai, to dole za mu gyara shi mu bi kan karatun yanzu. Saboda ka gyara ne ba kai gyara wa 'yan bid'a da mu ba, mu ma kanmu za mu gyara kanmu a nan. Sai mun gyara ɗabi'ar mu, mun gyara aƙidar mu, mun gyara mu'amalar mu da matan mu, mun gyara tasarrufin mu, mun gyara sallar mu da tsayuwar sallar mu, mun gyara sa kayan mu, mun gyara mu'amalar mu da komi. Sai mun yi garan bawul ma kanmu kafin tukuna karatun mu ya fita waje mu gyara wasu. Ina fata an gane. Wannan kenan. Sana abu na gaba shine ma'as sabari alal adha. In da ka zo nan ka sani lalle za a cutar da mu. Ni dai na ɗauka duk abin da ya same ni, na yi imani da Allah daga wajen Allah yake, amma ban kallafa maka ba. Idan ka yadda ka ɗauka, to ka sani lalle wannan karantarwan ba a taɓa yin irin ta ba face sai tana tukwikwiye da jarrabawa. Saboda haka in kana buƙatan, kana gudun kamu, kana gudun kana buƙatan ka dinga kwana a gadon matanka kamar yadda capacitated ulama suke, to zuwa nan wajen fa ba naka ba ne. Dan mu za mu ɓantari kowa, za mu yi faɗa da zalunci, za mu yi faɗa da bid'a, za mu yi faɗa da shirka.
In azzalimi ya zalunci, za mu ce azzalimi ne shi. Yawa, to kuma ya rage ne idan aka kama mu Allah zai cire mu. Ina fatan kun gane ai. Yawa, ina gaya maka wannan ne ka sa wa kanka akwai wannan. Yawa, saboda haka shi yasa akan haka ba ma tunanin ya iyalanmu za su kasance idan an kama mu. Ba ni da lissafi akan wannan, iyaka na ba su ne a hannun Allah. Kai kuma ban kallafa maka sai ka ɗauki wannan ba, ma ka san tafiyar akwai wannan. To a'a, mu sake maimaitawa ne ai. Mun yadda za mu yi haƙuri akan wannan. Da'awar mu ba za ta bar kowa ba kamar yadda suke faɗa. Dama kuma ba a raine mu don mu bar wani ba. Ka san wannan? Yawa, ba wadda za mu bashi. Duk wanda ya ba daidai ba za mu ce ya yi ba daidai ba, kowaye shi. Ina fata an gane. Kazalika kuma ko ni ne na yi ba daidai ba, ni ma a ce mun na yi ba daidai ba. Yawa, kazalika kuma manufa ta gaba akan wannan shine akwai arraddu ala man khalafa sunna hatta law kana man kan. Akwai raddi ma dukkanin wanda ya saba wa sunna, kowaye shi. Kowaye shi fa, ban fa cire ma kowa ba. Idan mutum ya saba wa sunna, kowaye shi, za mu masa raddi. Yawa, ko bijimin malami ne, ko dan kwikwiyon malami ne, to za mu masa, za a masa raddi. Sai dai kuma mu abin da muka ɗauka raddi ba gaba ba ne. Ina fata an gane. Abu na gaba akwai muharabatil firaq al-islamiyya. Za mu yaƙi duk wata ƙungiya da ka sani wacce ta saba wa da'awan musulunci, za mu yaƙe ta a nan wajen. Saboda haka wannan kujera da kuke kallanta wakiltan musulunci take yi. Yawa, to ƙarƙashin wannan zaka fahimta idan akwai muharabatul firaq, a sanin da kamun a matsayina na Jamilu, ta iya yiwa in kasance kaninka ne, ko in zamo yayanka, ko in zamo abokinka. Ka daina kallo na a matsayina na Jamilu a yanzu, a ka dinga kallo na a matsayin wani mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da wani abu wanda ya karanta yanzu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko wannan jarabawan ya ajiye a hannunsa don ya gaya wa mutane wannan abun. Kamar yadda wannan jarabawan Allah na iya yi wa mutane da yawa, ba lallai a harkar ilimi ba, a kuɗi Allah na iya yi. Allah na iya ɗaukan a familin kuran katakaf sai ya ɗauki kuɗi sai ya baka. Kai kaɗanka jarrabawa ne a wajenka, da ƴan uwanka, da ƙannanka, da yayunka, da kawunanka, da gwaggwaninka, duk suna kallon menene? Suna kallon ka. Wannan jarrabawa ne a wajenka. To haka Allah yake irin wannan jarrabawan a fuskan karantarwa. Yayin da ka zo kake kallo na, to ya aka yi wannan ya zamo haka, da ban san shi ba. A'a, ka daina kallo na matsayin Jamilu Aliyu Waziri, ka dinga kallo na yanzu a matsayin wanda yake wakiltan sunna. Ba kuma ina faɗan wannan ba ne a matsayin alfahari ba, a'a, ina gaya maka ne a matsayin ka san akan me nake tafiya, kuma ka gane jarrabawan da ni da kai Allah ya mana a yanzu. Kai a matsayinka na wanda zaka ɗauko littafin ka zo, ni a matsayina na wanda zan iya buɗewa in karanta, ni ma jarrabawa ya same ni. To kowa a cikin mu da ni da ku ya kamata mu sa wa zuciyarmu yaya za a yi mu ci wannan jarrabawa. Wallahi idan ba mu gane wannan ba, wannan abin da nake faɗa ina gaya muku shine a matsayin ba almara ba ne, ginshiki ne wanda ba wani malamin sunna mai karantarwa face sai ya saka wannan turakan a baya cikin magabatanmu. Saboda haka wajibi ne dole ku canja, dole mu canja kwakwalenmu yawa wajen fahimtar abin da muka karanta da kuma aiki da shi. An ji wannan? Karkashin wannan kenan zaka fahimta, dan ina matsayin kaninka ko ina matsayin yayanka ko ina matsayin dan uwanka, baka da hurumi a cikin abin da nake karantawa matuƙar addini ne. Dan ni ma bana da hurumin abin in canja shi, sai dai abin ya canja ni. Kuna fahimtar maganan kuwa? Yawa, saboda haka duk abin da ya saba wa abin da za mu iya karantawa, to za mu iya sabawa da kowa. Ko babana ne za a saba masa, ko mahaifiyata ce za a saba mata, ko dan uwana ne za a saba masa, kazalika ko malamina ne za a saba masa, kuma mun yadda mu saba mishi. An ji wannan? Idan ka fahimci wannan da ka zauna lafiya. Abu na gaba, akwai audatin nas ila kutubi salafi min hadhihi al-umma. Daga cikin manufan da yasa muke karatu a nan, akwai yunkuri na mai da kwakwalen mutane zuwa ga asalin littattafan malaman farko, shine littattafan da aka watsar da su, aka daina karanta su, kuma wannan abin ya mai da malaman sunna suka zo suka narke suke so su zamo yan bid'a. Saboda haka za mu kawo littattafai na da, littafin da ya kai ma shekara 700 800 baya, za mu dawo da shi majalisar da za a karanta. Za mu karanta littattafai irin su Itiqadu Ahlus Sunna, za mu karanta irin su wato ainihin littafin Al'ibana, za mu karanta littattafai na malamai magabata na ƙwarai daga shekara 1000 yayi sama, daga shekara 700 yayi sama. Wannan ita ce manufar tafiya, domin a gyara kowa, ba fa dan mu mai da wajen ƙungiya ba, a'a, Dan mu karantar da al'umma gwargwadon abin da Allah ya jarabce mu da shi mun sani. Manufa ta gaba, inkarul munkar qadar taqa. Za mu yi inkari ma duk wata barna gwargwadon iyawanmu, duk gwargwadon iyawanmu, duk wata barna da ta bayyana lungu da sako, in ba mu ji ta ba muka yi shiru akai, Allah ba zai kama mu ba. Amma in dai mun ji wannan barnan muka yi shiru akai, wallahi manzon Allah ya faɗa, iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alaihi la'natullahi. Duk wata barna idan ta bayyana malami ya ganta yayi shiru, Allah ya tsine masa, inji manzon Allah. Saboda haka mu ba ma so mu shiga cikin wannan tsinuwa. Saboda haka za mu faɗiya kuma za mu yi inkari. Inkarin nan zai iya yiwa shugaba ne zai yi ba daidai ba, za mu masa inkari, saboda mu muna da fahimtar inkari daban, inkari al'alani alal nasiha daban, sannan kuma ɗaukan makami daban. Saboda haka daidai ne akan ka ko ka ce mana kawari da wannan matsalan ka ne, amma idan gwamna yayi zalunci za mu ce azzalumi ne yayi zalunci ya gyara. Ina fata an gane. Idan shugaban kasa yayi zalunci za mu ce yayi zalunci, ya kamata ya gyara waje kaza. Idan yayi abin da ya kamata wa al'umman musulmi ba za mu yabe shi ba, ba ma yaban shugaba akan mimbari, amma za mu yi ta'ayyidin irin aikin ya ci gaba da yi. Amma ba za mu kira sunanka ba, ba ma kiran shugaba sunan shugaba akan mimbari mu. Aqidar mu kenan, matafiyar mu kenan. Ina fatan kun gane ai. Wannan kenan. Abu na gaba, na ta'amal ma'a siyasiyin. Akwai mu'amala tare da 'yan siyasa amma mai iyaka. Muna yin mu'amala su ne alal hadar. Me yasa nace muku ta'amul tare da 'yan siyasa? Mu'amalan da za mu yi tare da 'yan siyasa, ba wani ɗan siyasa a ƙasan nan da ni nake faɗa, babu shi, kuma bana son Allah ya jarabce ni, kuma bana ƙaunan Allah ya jarabci wani a nan da mu za mu taka kafa mu je ƙofar gidansa, kowaye shi, kowaye shi. Amma idan ya zo ya ce kuna da ɗalibai a makarantar nan, ga wata manufa da yake da shi, idan ya tsaya takara zai zo shi, zai zo nan ya nemi ƙuri'an mutane ko wasu waɗanda ya yarda da su, yana neman addu'anmu, za mu ce masa to mu ba ma siyasa, amma siyasa dole mu yi ta. Me ma'anan wannan magana? Ba ma siyasa, abu nufi ba za mu fita kamfen da kai ba, ba kuma za mu shiga hidiman siyasar ka mu nema maka mutane ba, amma za mu maka addu'a idan kai mutumin kirki ne. Idan ka ci, saboda rayuwar al'umma ba a raba shi da siyasa. Dole ne al'ummar Najeriya sai sun haɗa kai da siyasa, amma wani iri? Siyasar kwaram, siyasar yawo, bibiyan ƙofofin shugabanni, yabonsu, shugaba wane yayi kaza, yayi titi kaza, yayi titi kaza. A'a, wannan ba za ka taɓa ji a wajenmu ba. Amma idan ya zama na mutumin kirki ne da muke mene muke kyautata zato, za mu ce ya kamata ku yi, ku dubi muwasafat na wani, idan ya cancanta ku yi shi. Wannan abin shine abin da malamin mu ya rayu a kai. Amma mu je ƙofar gidanka, duk kuɗin in kana tafiya kuɗi na fita a jikinka, za mu riƙe talaucin mu, ba ruwanmu da kai, insha Allah ta'ala. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kuma za mu yi shi ne a matsayin lalura. Lalura da za mu yi wannan shine saboda alaƙar al'umma da abun. Amma mu je ƙofar gidanka ba a yi wannan ba, kuma ba za a yi ba, insha Allah ta'ala. Ka shirya appointment da mu, ka ce wai kana neman wasu ɗalibai a majalisin nan domin su je wajenka, wannan ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Amma kai idan kana da buƙata, kaga amfanin ɗaliban da suke nan, to fa suna da wani aƙida ne wanda aka mutu aka bar su a kai. Idan ka zo ka tuna da wanda ya mutu ya bar su akan wancan aƙidan, ya yake yi? In ka taɓa mu'amala da shi, to ka sani an bi kan titinsa. Saboda haka ƙarƙashin wannan kenan, ashe siyasa da damu yi ba siyasa ne wanda za a kawo kuɗi a ce mu gina masallaci ba. A'a, ku fahimci wannan. Ba siyasa ce wacce za a yi ta a ce a kawo kuɗi gashi a zo a raba muku ba. Malamin mu bai yi haka ba, kuma da ikon Allah mu ba za mu yi haka ba. Amma idan suka zo, in mutum ya kawo kansa a matsayinsa na musulmi zai tsaya takara, kuma al'umma suna da alaka da shi, kuma ku ɗaliban kun cancan, kuna ganin ya cancanta, so za mu masa addu'a, muwasafat ɗinsa na ƙwarai a iya faɗa, amma ba za mu ce ku je ku yi wane ba. In ya cika siffan, ku je ku zaɓe shi, ya rage nashi, amma da mu maka addu'a. An fahimci wannan? Wannan kenan. Idan ka gane wannan, zai sa ka fahimci ƙarƙashin wannan da'awar wadda ka samu kanka a nan, za ka gane cewa lana takaffaf. Ba wani ɗan siyasa da za mu kira shi nan mu ce muna da buƙatan ginin masallaci, zo ka ba mu kuɗin ka mu gina. Ba wani ɗan siyasan da za mu karɓi kuɗinsa a matsayin sadaka. Ba wani kuma wanda wannan karantarwar take buƙatan ya saya mata yalla da kebul da za ta yi amfani da shi akan da'awata. A'a, abin da muke shine duk abin da muke nema a duniya Na wato ainihin kuɗin da muke nema da har taken da ake min na ba zama, wanda 'yan ƙungiya suke zage na da shi saboda neman halal ɗina. Eh, sun ce wai ba zama. Eh, in ka je anguwanmu da aka samu a jawun da aka ce sunana ba zama, ba zama ne wajen neman karatu, ba zama ne kuma akan neman kuɗi. Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, kuma na yadda da wannan, haka ne. Eh, to ba zaman duk abin da na nemo a matsayin ban zauna ba, na yadda ne ya zo ya aiki wa da'awar. Saboda haka ban neman ka akan cewa ka zo ka kawo wani abu ma abu. Saboda haka ɗaliban, duk wanda yake ganin wani abu ya masa sai yake so zai wani abu, kana jiran ka ce za mu nemi taimako, a'a muna so mu sayi kaza, a nan ba za ka ji ba. Ba ma neman taimako a nan, ko ba za mu nema ba insha Allah ta'ala. Duk abin da muke nema a duniya muna nema ne domin mu gina da'awar, kuma za mu gina ta insha Allah ta'ala. Wannan shine saboda.